أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar farin ciki, muna mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin nan mai kowa mai komar, buwayi gagar misali, wanda ya halicci sama da kasa da abin da ke cikinsu gabaki ɗaya, wanda shi ke ba ainihin wato bayinsa kariya, babu mai iya ba sa kariya. Muna kuma idan da salati ga fiyayyen halitta, badaɗin Allah, masoyin Allah, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna cikin karatunmu na 104 muke yau ko? A cikin ainihin darasi na 104 a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan al-Bukhari wa Muslim, na ainihin wato Allama Muhammad Fu'ad Abdulbaki rahimahullahu ta'ala. A yau za mu tashi akan ainihin babi na, muna cikin Kitabul Juma'a kenan, babi na takhfifus sala wal khutba, wanda a wancan sati na biyu a baya mun kwana a ainihin babu qaulihi ta'ala, ko babu qaulihi ta'ala, babi na faɗin Allah barkin sarki: wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairu min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. A ƙarƙashin wannan aya mun karanci hadisin Jabir, Allah shi kara masa yadda, ya ce dalilin saukar wannan ayan kawar wata rana ne muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sallar Juma'a. Manzon Allah na saye yana kutuba, sai ga fatake sun shigo da abinci, ko mu ce ayari, an zo da abinci makil akan ainihin rakumma, saboda a wannan lokaci da rakumma ne ake sufuri, ake kai kawo da abinci gari zuwa gari, da rakumma da ainihin wato jakkai waɗanda su ne ake ɗora ainihin abinci da su ainihin alfadari da sauransu. To sai ga irin ayari fatake sun shigo da abinci, sai ainihin jama'a gaba ɗaya suka wase a bayar manzon Allah ko a cikin masallaci, babu wanda ya saura sai mutane 12. Sai wannan aya ta sauka: wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairu min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wannan ita ce abin da Imam al-Bukhari ya fitar a cikin Kitabul Juma'a, babi iza Nafara nasu anil imami fi salatil juma'a fa salatul imami wa man baqiya ja'iza. Wannan ita ce tarjama ta Imam Bukhari, Allah shi kara musu yadda. Babi kenan idan jama'a suka fice suka guje daga barin liman a ranar Juma'a, ko ya kasance wani hargitsi ne ya tashi ko hayaniya, sai da yawa suka tsorata, kowa ya gudu, shi aka bar liman da ainihin wato mamu 12, ko kuma aka bar liman da waɗanda ma suka saura. Shine ainihin tarjamar Imam Bukhari. Ba lallai sai an samu 12 ba. Alhalin an fara, an ainihin wato fara wannan kutuba da jama'a masu yawa, kaga ainihin sharatin kutuba da ainihin wato komai sai ya cika. To sai wani abu ya faru bayan haka, sai jama'a suka tarwatse. To waɗanda suka saura, ko da mutane uku suka saura tare da liman, sallar Juma'a su ta yi. Ita ce tarjama ta Imam Bukhari, Allah shi kara musu yadda. Sai yasa yake cewa fa salatul Imam wa man baqiya ja'iza. Sallar liman da waɗanda suka saura sun sallah ta halatta. To kai sai za mu tashi a wannan babi. Babu takhfifus sala wal khutba. Babi na sauwaka sallah da khutba na Juma'a. Ashe ba a sawaita shi, ba a jan khutba awa ɗaya, awa ɗaya da rabi ana cikin surutai. Ashe ba ita ce sunna ba. Sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da khutba da sallah, to in ya yi yawa minti 30 da khutba da sallah, ko minti 25 da khutba da sallah, ita ce sunna. Ita ce a aikin a yau ɗin nan in ka tafi a ainihin kasa na Mamlakatar Arabiyyar Saudiya, a harami guda biyu gaba ɗaya, in dai ka tafi a nan wurin na aikin umara ko aikin haji ko karatu, to za ka tarar cewa kamar ana aikata irin sunna. Duk ainihin da larabcin da nasiha da tsoratarwa da komar sai sallah, sai ka samu cewa minti 20 ya wadatar. In ya jima minti 30 ko minti 30 ya wadatar. Amma awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, wannan duk baki ɗaya sabanin sunna ne na ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine ainihin babi na 13. Hadisi ya ala bin Ya kasance babu wani abin da suka je da shi lahira na alkhairi, to irin azaba da za a yi musu a wutar jahannama. Daga nan za su kira ainihin Maliku. Ga nassin Alkur'ani, Maliku shine mala'ika da ke tsare da wuta. Shine wana ɗauya Maliku, ‘yan wuta za su yi gangami su yi kira zuwa ga mai tsaron wutan jahannama, wanda a yau sai mu ce maka security ko? Eh, kamfani kai ne security gaba ɗaya. To mai tsaron wutar jahannama gaba ɗaya sunan shi Maliku. Dama Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ita wannan jahannaman akwai mala'iku alaiha me gilazun shidad, gilazun shidad, La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wannan ainihin wutar jahannaman akwai mala'iku, alaiha mala'ikatun gilazun shidat. Akwai mala'iku gilazun kaurara wurin kiran jiki da ƙarfi da kwaɗi da komar Allah ya ba su. Mala'ika ɗaya na iya dandake tudu, tudun da ka sani, wanda kai idonka, iyakan idonka babu tudun da ya kai shi girma, to mala'ika na iya cirar da shi ya jifa da shi. Ina labarin girmansa? Ina labarin girmansa? Ba faɗa ko? To nan sai Allah ya ce a kar a wutar jahannama alaiha mala'ikatun gilazun shidat. Akwai mala'iku gilazun kawarara ne su, shidadin masu sananin dukan hanci, masu sananin azaba. In aka ce su yi azaba, to kamar misali a ce wannan ainihin aikin ma'aifinka ne za ka yi, kaga dai za ka yi shi da ikhlasi ko? Za ka yi shi babu wani ainihin wato sassautawa. To shine ainihin gilazun shidad. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah cikin abin da Allah ya umarce su, suna aikata abin da Allah ya hore su kawai. To sai muka ji manzon Allah na karanta wannan aya, ya wana ɗau ya maliku, ɗan wuta in suka ji azaba da mushrikai da kahurai da munafukai, sai su ce ya maliku, ya kai mai tsaron wuta, ya kai mala'ika, ga ya ma Ubangijinka liyaqdi alaina rabbuk, ya kashe mu mu huta. Alhalin kuma a jahannama ba a mutuwa ko ba a rayuwa na jin daɗi. To amma tsananin azaba sai su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ga yawa Ubangijinka kawai ya kashe mu. Sai Allah ce ku faɗa musu innakum makithun, lalle ku masu dawwama ne, masu zama ne a cikin wutar jahannama. Allah kare mu. To wannan akan mimbari manzon Allah ya karanta wannan. Menene manufansa? Karantarwa, tsoratarwa, wa'azi. To ashe ainihin mimbari, akan mimbari wa'azi ne, sako ne ake ba da ainihin wato al'umma. Ko kuma idan wahayi ta sauko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa al'umma, ya musu gargaɗi da shi, kawai shike ne ya sauka. Ba wannan ayan ba, akwai ayoyi da dama. Qaf wal Qur'an al Majid, manzo Allah na iya karanta ta, ita wannan sura, kuma akan mimbari. Qaf wal Qur'an al Majid, wannan ita ce riwayar Imam al-Bukhari a cikin kitabu Badi'il Khalq, babun iza qala ahadukum amin wal mala'ikatu fis sama. Babi kenan idan ɗayan ku ce amin, mala'ikun sama kuma suka ce amin, sai aminku da amin mala'iku suka dace, za a maka gafara. Hadisi ingantacce, sabtaccen hadisi, babu tantama, babu tambaba game da ingancin wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, babu tahiyyatu wal Imamu yakhutubu. Babi na 14 a cikin kitabul juma'a. Babi na attahiyya. In aka ce attahiyya ana nufi da tahiyyatul masjidi, nafila na gaisuwar masallaci. Wal Imamu yakhutubu, alhalin liman yana kutuba. Wannan wa'un wawul hali ne. Wal Imamu yakhutubu. In ka ce babu tahiyyatu da babi da attahiyatu, imma wannan babun mubtada, attahiyatu khabari, wal Imamu yaktubu mubtada, wannan khabari, amma wannan ainihin mubtada da khabari sani shi zama fi mahalli nasbi alal hal, shi zama hal ne. Wal Imamu yaktubu, wato shi zama jumla ce haliya bayan an samu wannan mubtada da khabari. Hadisi Jabirin qala دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال أصليت؟ قال لا. قال فصل ركعتين. صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري في كتاب الجمعة، باب من جاء والإمام يخطب صلى ركعتين خفيفتين. ترجمة إمام البخاري كورينا كرنتر da kai ma na hadisi, ba shi ma ka karanta hadisin ba.
Wala Allah in baka san ma'anar hadisin ba, tarjaman sai nuna maka ma'anar. Kaga cewa kitabul juma'a, babi wanda ya zo liman na hutuba zai yi sallah raka'a biyu a sawwake, shine khafifataini. Duk yadda ka kai ga akida, aqida ba sansan akida ba wasa. In ka zo a masallaci inda ake fahimtar ka fahimci sunna, liman na hutuba, to ba ka jimawa cikin nafila, to ka fahimci sunna. In ka jima cikin nafila ba ka fahimci sunna ba. Kuma inda ake gano malami ya san sunnan annabi, ya fahimci sunna kuma yana aiki da hadisi, ka dubi sallansa. Kwarai ko, ka dubi sallansa. In ka dubi sallan malamin da aka gano lalle wannan mai bin sunnan annabi ne, kuma ya fahimci fikihu, ya fahimci hadisi. Domin in ka ga ruku'insa za ka iya masa hukunci cewa lalle wannan ma bai san ma sallah ba san. Wallahi akwai wani malami da suke buga kan ko TikTok ne ko kan Facebook ne, wani malami ne wai wani limami na Najeriya, ko ban sani ba ko wanda zai defend shi nan zai tona mai asiri ne, ban sani ba. Yace don Allah ku dubi wannan, sai a ce wai bai iya sallah ba, duba yanda yana sun ga, ashe zagin shi yake yi. Wallahi babu nasuwa a cikin sallah ko kankani. Kuma wanda ake cewa wai ya haddace Buhari, ashe karya ne. Wanda ya haddace Buhari sallah sa bai yin haka. Wallahi wanda ya haddace Buhari bai irin wannan sallah. Domin manzon Allah yana sallah in yayi ruku'i bayan sa na mikuwa ne, hatta kwarya za a iya dibiyawa akan baya. To wanda ya sallah kamar mai doro yana tafiya, kuma wai ana wa limami, ina nasuwa a cikin wannan? Domin ana karatun hadisan manzon Allah ne, in an karanta an fahimta a kuma tabbaka a yi aiki da shi, shi ke nuna cewa kai masoyin annabi ne na gaske sallallahu alaihi. Domin manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka gani manzon Allah ina sallah. Allah sa mu dace. Jabir dan Abdullahi ya ce dakhala rajulun yawmal jum'a, wani mutum ya shigo a ranar juma'a, wan nabiyyu yakhutubu, alhalin manzon Allah na khutuba. Faqala asallaita, shin kayi sallah? Manzon Allah ya sayar da hutubansa ya ce wani kayi nafila? Qala la, ya ce a'a ban yi nafila ba. Qala sai ya ce fa salli rak'ataini, tashi kayi raka'a guda biyu, nafila raka'a guda biyu. Idan muka sa kan wanga ruwaya kawar, ko da misali ba ce ko marɓa, a nan yana fassara mana umarnin annabi ko? Umarnin annabi ko me yake amfanarwa? Wajibci. To amma akwai tawilin da wasu malikiya suka yi, ba don akwai wani hadisi daban da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim ba wanda ya fayyace maganan ba, to da wala Allah tawilin sai ya zamo ita ce fassara, tawilin ne kawai fassara. Wai manzon Allah ya ce wannan bawar Allah ya tashi ne saboda mutane su gane su yi masa sadaka, su ba su sadaka, saboda wato rigansa yayi annakiya, rigan duk yayi annakiya, don a gane sa a tausaya masa a ba sa sadaka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi a taimaka wa mutum kawar lokacin bayanin manzon Allah ba zai bayani ba, sai dai ce tashi kai nafila. Kuma mun san jama'a kowa da irin tunaninsa. Magana fa manzon Allah ya yi tsakanin sahabbai, ya nuna zai bar duniya, zai yi bankwana da al'umma. Sahabbai kowa na murna akan magana, amma Abubakar na kuka. Ya nuna me? Sahabban nan duk ba su fahimci maganan annabi ba. To she wannan za a ce tashi kai nafila, she kowa fahimci cewa an ce a taimaka masa. Kaga wannan ta'awilin baya da madogara a nan. To manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa karara kamar yadda Imam Bukhari ya zo da tarjaman wannan hadisin. Iza jaa ahadukumul juma'a wal Imamu yakhutub fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn khafifatayn. Shine tarjaman Imam Bukhari a nan. Babu man jaa wal Imamu yakhutubu salla rak'atayn khafifatayn. Dan ya fassara maka wancan hadisin. Ko da mu a zo da wannan hadisin a nan ba, to yana nuna maka akwai wancan hadisin nan. Shi ke ga wannan tarjaman kenan. Duk wanda ya zo juma'a in ji manzon Allah, Ya iska liman na hutuba, to kar ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu mai sauƙi a sauwake, bai zai sawaita ba. In kai ne sallau, in kai ne akida zafi, kar ka ainihin dunkule. Ka san wani na yanzu zai sallah shi kaga ya dunkule ɗaya, hatta kafadun sun ga sun cika wuyansa nan. Haka ne ko? Eh, haka nan ne. Ba ku saba gani ba ne? Aiwa. Balle ma idan ana sayuwa abin ga sai kaga an dan fage kafan haka, an kuma dunkule haka, kuma an juma. Eh, akida zafi, akida babu karatu. Allah kare mu. Daga nan ya je ruku'i, wala shi an gane sa kamin ya tashi. Haka iya je sujada kamin ya tashi, kana iya zuwa can asawa suka dawo, wala Allah yana cikin sujada. Akida zafi kenan. Alhalin wannan sallar kuma ba taba samun wannan sallah a cikin sallolin manzon Allah ba. Ko kana sallah ka ainihin kebe sujadan ƙarshe ka juma a ciki, to ka aikata bid'a. Manzon Allah bai taba yin wannan ba, ko bai taba umarni a yi haka ba. Je ka karanta Sahih Bukhari a cikin Kitabus Sala, hadisin na Barra ibn al-Azib, zaka fahimci wannan ainihin sallan. Shi yasa ba a kebance wata sallah, wata sujada a juma'a. In kana da buƙata duk sujadan gaba ɗaya faɗa wa Allah tun raka'an farko. Ya ba yana sujada guda biyu ba, faɗa wa Allah a cikin sujada guda biyu. Raka'a ta biyu sujada nawa? Biyu, faɗa wa Allah. Ba huɗu kenan ba? Raka'a ta uku sujada nawa? Faɗa wa Allah. Raka'a ta huɗu sujada nawa? Duk sallolin gaba da sujada nawa aka samu? An samu takwas. Don Allah bai ishe ka ka faɗa wa Allah abin da ke buƙata ba? She in ya kai na ƙarshe nan ne zaka juma kuma wai akida. A wannan ba akida ba ne, wannan jahilci ne. Wallahi jahilcin sunna ne. Duk wanda kaga yana yin wannan, Allah bai san sunna ba. Wallahi bai san sunna ba, bai karanci sunna ba. Ya ga ana yi ne shi ma yake yi, amma in ka ce ya baka dalili, ba da dalili. Karatun aku kenan. Eh, wani ka ce aku uwaka, sai shi ma ce uwaka. Eh, abinda ka faɗa masa shi ne maida maka. To haka nan samitun nasa ya fa'aluna fa fa'alt. Na ga mutane na yi, ni ma na yi. To kaga mutane na yi, kai shi ya zama sunna? Ba zai zama sunna ba. Abinda ka ga a rubuce, a karance, to nan ne za ta zama sunna, sai ka yi aiki da shi. Allah sa mu dace. Hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yakhutubu: idza jaa ahadukum wal Imamu yakhutubu aw kad kharaja falyusalli rak'atayn. Kaga kuma irin ruwaya. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tahajjud, babu ma jaa fi at-tatawwu'i masna masna. Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yarda. Wato ubansa shine ainihin Abdullahi bin Haram, wanda mun karanta hadisinsa a cikin wato ainihin Ahkamul Jana'iz, inda muka je muka kwana. In muka kai sabon sati 2 a sama za mu karanci ainihin kissansa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa yakhutubu, alhali yana khutuba, iza jaa ahadukum wal Imamu yakhutubu, idan ɗayan ku ya zo juma'a alhalin liman na khutuba, aw kada kharaja, ko kuma shi wannan bawar Allah yana liman na hutuba shi ya fita ya je, wala Allah ya sake alwala ya dawo. Kaga kenan har yanzu kana da dama kai me? Kai nafila raka'a biyu. Falyusalli rak'atayn, to kai sallah raka'a guda biyu. Ashe tahiyatul masjidi da zarin ka shiga masallaci ko so 10 zaka shiga, zaka yi tahiyatul masjidi so 10 in kana so. In ka so haka kaga ka iya yi. Yanzu nan tashi ka fita ka gana da wani, kana ganawa da wani sai ka shigo masallaci. In dai akwai fili a cikin masallaci to kai nafila.
Sunna ce ta manzon Allah. Wannan sunna ce wanda take mustahabba, ba sunnatin wajiba ba. Ina fata mun gane. Aiwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa huwa yakhutubu, manzon Allah yana khutuba, idza jaa ahadukum wal Imamu yakhutubu, idan ɗayan ku ya zo liman na khutuba, aw kada kharaja, ko ka fita ka sake dawowa, fal yusalli rak'atayn, to mai shi yayi sallah raka'a biyu. Imam al-Bukhari ya fitar a cikin kitabut tahajjud a cikin sahihinsa, babu ma jaa fi tatawwu'i masna masna, babi abin da ya zo dan gani da nafila biyu biyu. Babu ma yuqra'u fi yawmil jum'a, babin abin da ake karantawa a ranar juma'a. Abin da ake karantawa a ina? Eh, juma'a. A ina juma'a? Sallah, wata sallah? Sallah asubahi. Saboda hadisin shi ne ba mu haka, amma tarjaman baka fahimtar haka. Hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu qala: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الجمعة في صلاة الفجر ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان. أخرجه البخاري في كتاب الجمعة، باب ما يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة. باب abin da ake karantawa a sallar nan na alfijiri na asubahi a ranar juma'a. To ita ma wannan bai zamo tabbas wajibi kowane juma'a ka karanta su ba, saboda akwai wata riwaya cewa yudimu zalika, yana ɗawwama akan haka, amma wannan ruwaya ruwaya ce wanda take gaira mahfuza, domin ruwaya mahfuza manzon Allah baya ɗawwama akan haka, yana karanta su. Kuma an so sallah asubahi ka karanta suratul sajda in ka haddace duka, in baka haddace duka ba, wata gaba daga cikinta ka karanta ko ta karshinta, wala nuzikannahum min al'adab al'adna dun al'adab al'akbar la'allahum yarji'un, har zuwa ƙarshe. In ka ga dama ka ɗauko kuma ainihin wato can ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, har zuwa kuma ƙarshe. In ka ga dama kai haka, in ka ga dama ka ɗauko alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin ka karanta har zuwa ƙarshe. An gudu? A'a, ina ba za gudu ba, ai aya 30 ne ko? Ai ba ta da wani sauro, aya 30, aya 30 kuma ina za gudu a tafi? Eh, sallah asubahi ai an fi son sallah asubahi a dinga karatu mai sauro. Eh, inna qur'an al-fajri kana mashhuda, lokacin mala'iku suna halarta. To yanzu kai mala'iku sun halarto, kana so wai liman ya sai ku je ku yi kwana. Don Allah ina hankalinka? Ko liman ya sake ka ka je kai fira, ko ka je kai call, ko liman ya sake ka ka kama Deutsche Welle ko BBC ko me ko Al Jazeera, alhalin ga mala'iku suna jira su kwashi laɗanka su tafi da shi. Kace wallahi limamin gara jimawa ƙwarai. Eh, wannan yana daga cikin korafi da muke yi, yana da kyawu, amma abu guda ne limamin ya gane. Mun gane ko? Ba kullum kowane sallar juma'a ya kamata ka ja duka ba, amma ya kasance janka ya fi yawa. Wani rana sai ka ɗan rage, sai ka ɗan gajarta. Ana ciki haka kuma shi kenan kuma ka tashi. To haka ake so, ita ce abin da sunna ta gaɗar. Allah sa mu dace. Raka'a ta biyu sai manzo Allah ya karanta hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura har zuwa ƙarshe a raka'a ta biyu. So yawa zaka samu malaman harami suna yawan aikata haka, musamman haramul makki. Haramul makki akwai wasu limaman in dai su da su ba da sallan asubahi a ranar juma'a, to da ka ji shi. Ko da ba ka haramin, in ka kama iza'a za ka ji ana sallan ainihin asuba'i a harami na Makka.
Gashi nan kana jin suran da malami ke karantawa. Saboda akwai ran da ya kama za mu je ainihin wato Madina ranar Juma'a. Mun yi nisa, kusar mun tashi dare, kamin da safe za mu shiga Madina. To a wannan lokacin sallah asubahin, dama ainihin cikin motar akwai iza'a, an kamo harami, kuma wannan shine abin da limamin ya doko. Ya doko Alif Lam Mim Sajida, ya doko tun farko har ƙarshe. Raka'a ta biyu kuma ya doko Hal Ata Alal Insan tun farko har ƙarshe. Sunna kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba irin yan uba ba, su ba ruwansu da sunnan annabi. Kawai da limamin ya zo kawai Allahu akbar, bai cewa masahu, bai jinwa ku gyara sahunku, ya ku gyara, a'a bai damu ba. In ya juya kawai ya jawo abin ga fatakan shi kenan, Allahu akbar. In fatihan ma ta yi daidai kenan. Za ka ga an doko inna ce naka alkausara fasalli li rabbika wa nahar inna shani aka huwa al-abtar, ko a ko alhekumu, an gama shikenan an fito. Amma in salle ne da rawa, na rasa Allah, awa ɗaya sai ya rawa, ya gama awa ɗaya bai gaji ba. Allah, salle da rawa irin na faida ba, wallahi sai ya yi shi, amma bai da nasuwa a wurin sallah. In kuma ƙwallo ne, sai ya zauna ya dubi ƙwallo awa 2 yana kallon ƙwallo, amma bai da nasuwa a wurin sallah minti 10, bai da nasuwa. To nan kake gane mumini musulmi na gari wanda ke biyayyan sunnan ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu shiga sabuwar babi, kitabu salatul idain, hadisi na 505 a cikin wannan littafin, kitab na ainihin takwas kenan, babi na sallan idi guda biyu. Hadisi ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: شهدت الفطر مع النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان يصلونها قبل الخطبة ثم يخطب بعد. خرج النبي صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إليه حين يجلس بيده، ثم أقبل يشقهم حتى جاء النساء معه بلال فقال: يا أيها النبي، إذا جاءك المؤمنات يبايعنك الممتهنة. ثم قال حين فرغ منها: أأنتن على ذلك؟ قالت امرأة واحدة منهن لم يجبه غيرها: نعم، لا يدري حسن من هي. قال: فتصدقنا. فبسط بلال ثوبه ثم قال: هلم، لكن فداء أبي وأمي. فيلقين الفتخ والخواتم في ثوب بلال. أخرجه البخاري في كتاب الإيدين، باب موعظة الإمام النساء يوم العيد. Wannan ainihin kitabul idaini, wato ana nufi da Idul Fitr wa Idul Adha. Abdullahi da Abbas, Allah shi kara musu yadda, da shi da ma'aifinsa baki ɗaya, ya ce na halarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Idul Fitr. Na yi Idul Fitr tare da manzon Allah, sannan na Idul Fitr tare da Abubakar Siddiq da Umar bin al-Khattab da Usman bin al-Affan. Yusallunaha qabla al-khutba, sun kasance suna sallatan sallan idi ne gabanin kutuba. Sai sun idar da sallah sun kare, sa'an nan su yi kutuba. Don a gwada maka wannan shari'a ce taukifi, ba ka iya canzawa. Tauƙifi ne, ba ka iya canzawa. Ba ka iya zuwa ka ce a'a, ni hutuba zan fara yi yadda muka saba da Juma'a, sannan mu yi sallah. A'a, in kai haka to wata shari'a daban kai, ba shari'a annabi ba. In dai shari'a annabi ne, in ka zo idi to sallah ake farawa farko, bayan an kare ayi hutuba. To ya ce na halarci sallah tare da manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman, Sun kasance suna sallatan sallan idi qabla al-khutba, kamin su yi khutba. Summa yukhtabu ba'du, sa'annan ayi khutba bayar haka. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ka anni anzuru ilayhi hina yujallisu bi yadihi thumma aqbala yashquhum. Yace lallai ne manzon Allah ya fita bayan ya gama sallah sai ya juyo, ka anni anzuru ilaihi, ka ce ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake nuna wa mutane kowa ya saura mazauninsa, ay yujallisun nasa, wato kowa ya zauna a mazauninsa. Summa aqbala, sa'annan manzon Allah huskanto, ya shuqquhum, yana saga sahu sahu, za shi sahun mata. Shi ya nuna sahun mata na ina? A baya baya. Hatta ja'an nisa ma'ahu Bilal, har ya zo ga ainihin mata lokacin Bilal na tare da shi. To wannan lokaci ne wasu mata kuma sun zo su yi mubaya'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya saka masa da wannan aya a cikin suratul Mumtahana aya ta 12. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sai da ya kira sa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan ba annabi, suna na ɗan girma. Eh, bai ce ya Muhammadu ba, kamar yadda muka ainihin ambata can ko? Aiwa. In kaga an ce ya Muhammad to ba kauye ne. Allah ba kauye ne. Ya zo manzo Allah kauyanci. Ya Muhammadu ukhruj ilaina, haka suke fara ko? A bayan ma kyaure, bayan takwaro, ya Muhammadu ka fito gare mu, ko kuma ka ba mu abin da Allah ya ce a ba mu. Allah kare mu. To sai yanzu kuma muna doka sunan manzon Allah muna wake da shi, muna salle, muna kowa. Ba ma na annabi ba, har sunan Allah sai kaga ana buga ƙirji gigan gigan, ana kira wai sunan Allah sunan Muhammadu, wai wannan kuma shine ibada ko ita ce ibada. Allah kare mu, Allah sanar da mu addini, ya tabbatar da daga mu akan sunnan annabi Muhammadu. To sai Allah sakarwa manzon Allah wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan ba annabi, iza ja'aka almu'minat, idan mata mu'mine suka zo a gare ka, yubayi'naka, sun zo su yi maka mubaya'a. To akwai sharati guda shida kamin su yi maka mubaya'a. A cikin wannan aya sharuta ne guda shida. Yubayi'naka sai ce me? Ala Allah yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yazinina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'ruf. To in sun yi haka fa bayi'uhunna, kai mubaya'a da su, wastaghfir lahunna Allah, ka neman musu gafarar Allah, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa'anda ainihin sharuta guda shida, kar su yi shirka. To kan wannan sharuta yana daga cikin sharuta kuma na neman aure. Mace mushrika ba aurenta, mace mai shiga bokaye ba aurenta. Kwarai kuwa, mai shiga shige a ba macen aure ba ne, domin Allah da kansa ya ce manzon Allah in da kai mubaya'a da mata, kar kai mubaya'a da mata masu binne binne, masu rataye rataye, masu ƙone ƙone, masu kaza da kaza, kar kai mubaya'a da su sai in sun bar wannan. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, kar su yi shirka ga Allah da wani abu. Sannan na biyu, wala yasrikna, barayi, barauniya mai dogon hannu ba aurenta. Mace mai dogon hannu ba, barauniya ba aurenta. Wallahi in ka aure ta, to abin da ya biyo baya kai kaso. Allah rawa mu da irin wa'annan matan. Wala yasrikna wala yazinina, kada ya zamo kuma wata supply. Marhaba, kar ta zamo me supplier mai supply ruwa ruwa a gidajen mutane.
Ta zama mazinata? Kamar ta yi mubaya'a da manzon Allah, Allah ya ɗora wannan sharatin. She yanzu wai wata tana ba da nononta da farajinta wai ɗan wai soyayyen annabi ko da nufin ibada. Don Allah, ina wannan ibada ta kasance? Don Allah, ga Allah ya ce kar su aikata waɗanda ababa guda shida, sannan manzon Allah kai mubaya'a da su. Wala Allah yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala yaznina, sannan wala yaqtulna auladahun, kar su kashe ‘ya'yan cikinsu saboda tsoron yunwa da ainihin mai talauci. Sannan wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin. Laifi na biyar, kar su zo da buhtan, shine gille. Menene gillen? Albuhtan shine ta ɗauko ciki a wani gida ta shigo da shi gidan mijinta, ta je ta ɗauko wani shege ta kawo gidan mijinta. Kar su aikata haka. Sannan wala ya asinaka fi ma'ruf, kar su saba maka a cikin duk wani abin da yake na nagarta da ka umurce su da shi, kar su saba. Daga nan sharaci guda shida ya cika, sai Allah ce fa bayi'uhunna, kai musu mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, ka nemar musu gafara a gun Allah, saboda Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta musu wannan ayan, summa qala hina faraga minha, a lokacin da manzon Allah ya kare wannan a karanta wannan aya, sai ya ce a antunna ala zalik, shin kun tabbata akan haka, kun yarda akan wannan sharutta guda shida? Qalat imra'atun wahidatun minhunna lam yujibhu ghayruha na'am. Sai wata mace daga cikinsu, babu wanda ya ba da jawabi sai wannan mace. Ita ce ruwaya nan da ya zo a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Wata mace ta tashi a tsakiyar mata, safa'aula khaddaini, wanda take da ainihin wato faraci amma tana da ainihin wato sulkin baki-baki a huskanta, kamar ɗayan da ƙasar ainihin wato kamar zanzana ko aiwa misali, ga ta nan fara ce amma tana da wani abu kamar ɗigo, wani baki a huskanta, don a nuna maka ma yanda mace wannan matar take a cikin ruwaya ta hadisi. To sai ta tashi ita kawai ta ba da jawabi, ta ce na'am, i manzon Allah, mun yadda, mun amince akan haka. La yadri hasanu man hiya, wato ainihin wato bai san yaya kyawunta yake ba. Qala fatasaddaqna, sai mata suka ringa ba da ainihin sadaka. Manzo Allah ce to lallai na gane ku mafi yawa a cikin wutar jahannama, dan gani da haka ku ringa fidda sadaka. Sai suka ringa ba da sadaka. Fa basata Bilalun thawbahu, Bilal sai shimfida thawbahu, tufansa ya shimfida a kasa, suna jefo abin kunninsu da zabbansu da ababen wuyansu, da shi suke sadakan. Babu kuɗi, amma wannan kayan kuɗin a je a sa cikin aikin Allah, a yi aikin Allah da shi. Shi sa ba yau mata suke wannan jihadi ba. Har yau in ka kasa taro na maza da taro na mata waɗanda za su fidda kuɗi a yi aikin Allah, za ka samu mata sun dara mu. Gaskiya ne ko? Wala za ka samu mata sun dara mu. Da dama. Akwai wata baiwan Allah a nan Manfom, shekarun jiya ga Allah wata rasuwa, Allah jikin lahiranta. Da makarantan ahalus sunna da masallacin ahalus sunna duk plotinta ne, nata ne. Yau ni da kai muna da plot, half plot ba muna ganin mu ba Allah ma ya zama magana ko? To gaba ɗaya ba ma half plot ba, ba ma full ba, ya fi ƙarfin full don na san wurin. Kusan ya kai ainihin plot kamar biyu ko biyu da rabi ko uku. Ta bayar duka, ta ce a gina masallaci da makaranta. A yau nan ne masallaci da makaranta. Allah mata cikawa shekarun jiya, Allah jikan lahiranta, kuma za ta ga wannan alkhairi. Don Allah wanda ya irin wannan, da mu da kai da ita, don Allah in muka je kiyama, in mu ba mu iya mu yi wannan ba, muka je kiyama, don Allah in ana neman hanyar shiga aljanna, wa zai fara shiga? Tsakani da Allah ka tambayi, kai makanka hisabi. Tsakani da Allah.
Da Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudaifu lahu ad'afan kathira. She ta ba Allah rance da filinta gaba ɗaya a gina masallaci, a gina makaranta, a tarbiyyatar da al'umma, a ringa ainihin yada addini. Ta yarda da wannan. Allah kare mu, Allah kare mana imani. To a wannan lokacin sai mata suka dinga jefo sadakansu. Sun maƙala halumma, har zuwa ga ainihi wato suka dinga bayarwa, su bayar kaza, su bayar kaza. Sai manzo Allah ce lakunna fida'u abi wa ummi, lallai ne na fanshe ku da ma'aifina da ma'aifiyata don yarda da abin da suka aikata. Fayulqina al-fataha wal khawatima fi thawb Bilal. Manzon Allah da ya faɗa musu wannan sai suka kara jin daɗi. Suna ainihi sai su dinga fidda al-fataha, shi ma zobe ne, aka iya sawa hannu amma yana da ɗan girma, aka iya sawa kafa ma, kamar misali mu ce ne kamar an kaɓa da sauransu. Sai su fidda ainihin munɗayensu, su fidda zabba na hannu, su fidda ainihin wato ababar wuyansu, sannan da gwalagwalai da suka sa abin kunninsu, duk su fitar suna sakawa suna ba manzon Allah ya sayar a ciyar da addinin musulunci. Mu kuma yau kayan adonmu ne yau muna tarawa dukiyoyi, sai mun je hajji za mu je mu sai dam, mu je ainihin wato shagon nan na zinariya, mu sayo mu tara mu ajiye, mu mutu mu bar shi, magada su canye banza, ba za su mana addu'a ba. Wannan ashe abu guda na iya gina maka ɗakin Allah ya zamo sadakatul jariya. Allah kare mu. Bilal kuma ya shimfida ainihin tufansa ana zubawa a ciki. Wannan Imam al-Bukhari ya fitar a cikin Kitabul Idaini, babu mau'izatul imamin nisa yawmal idi, babi na wa'azin da liman yake wa mata a ranar idi. To wannan sai ya ƙunshi ashe ranar idi ba maza kawai ake musu wa'azi ba. Manzon Allah ya taka ne ya je wurin mata saboda wala Allah muryarsa baya ciwuwa a gare su. Amma yau ga kakaki ko in ka sa kai kutuba ko ina yana kaiwa, banda kakakin ma ga social media ko ina yana zuwa. To ashe ba lallai ne in ka gama na maza sai ka je kuma ka ce to a kafa na mata. In ka yi haka ka yi gwaranci, baka fahimci sunna ba. Allah sa mu dace. Hadisi bin Abbas wa Jabir bin Abdullah qala lam yakun yu'azzanu yawm al-fitr wala yawm al-adha. Eh, mun sallaka wato hadisin Jabir ko? Hadisi Jabir bin Abdullah qala قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر فصلى فبدأ بالصلاة ثم خطب، فلما فرغ نزل فأتى النساء فذكرهن وهو يتكئ على يد بلال وبلال باسط ثوبه يلقي فيه النساء الصدقة صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya yi sallah Eid al-Fitr. Da ya gama sallah da ya so sai fara yin sallah. Summa khataba, bayan ya kare sa'an ne kutuba. Falamma faraga, lokacin da ya kare kutubansa, nazala, sai ya sauko, fa'atan nisa, ya zo ga ainihin mata. Fazakkarahunna wa huwa yattaki'u ala yadi Bilalin, alhalin manzon Allah ya jingina a kar hannun Bilal. Wa Bilalun basitun thawbahu, Bilal kuma ya shimfida tufansa a kasa. Yulqi fihi nisa'u sadaqa, wanda mata na jajjefa sadaka a cikin wannan tufa, kamar dai ainihin zani haka sai shimfiɗa, mata suna jefo ainihin sadakansu a ciki. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan a wurin taimakon addinin musulunci. Wannan hadisin ya ba mu abin karantarwa kamar guda biyu ko uku. Bari mu je ga biyu. Na farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa nazala, shi ya sauka akan me? Kan minbari ko? Haka zai baka. Ya sauko akan minbari a filin idi. A'a, akwai ɗan matashiya tudu da manzon Allah ke hawa yayi ainihin kutuba. A gaba mun karanci waɗannan babubukan.
Manzo Allah bai bar a aza ainihin musa a zo da shi filin idi. Bai taba yi ba. A bai taba yi ba. Sai yasa za ka karanci hadisin, shi karanci hadisin da kyau, kuma ka hada hadisan duk baki ɗaya. To daga nan za ka fahimci ya ainihin yadda sunna take. Allah sa mu dace. Sa'an nan na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingino ko akan hannun Bilal. Wani irin jingino? Ya jingine wa ainihin me? Kafaɗan Bilal. Shine abin da ake nufi. Sa'an nan na uku, mata suna jefo kayan gwalagwalansu na sadaka. Kenan idan za a yi sadaka, in aka jefo ba aibi ba ne, amma in aka zo da shi aka kawo, shine mai ainihin abin da yake huskan da ya fi kyawu, ya fi cika, shi ne ainihin sifatu kamal. Amma idan mutum na baya sai yana so ya bada wani abu, ba iya tasowa saboda cinkoso, sai ya jefo don a zo da shi, ba aibi ba ne. Me yasa? Saboda mata sun yi haka a zamanin manzon Allah, a gaban manzon Allah, manzon Allah bai aibata ba. Mun gane wannan. To sai hadisi na gaba. Hadis bin Abbas wa Jabir bin Abdullah qala lam yakun yu'azzan yawm al-fitr wala yawm al-adha. Hadisin Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara musu yadda, su duka baki ɗaya suka ce bai kasance ba a zamanin manzon Allah idan an zo Idil Fitr ana kiran sallah, ba a kiran sallah. Wala yawmal adha, haka ma ranan Idil Adha na layya, in an zo a filin idi babu wani laɗani. Kasan in kana takaman laɗanci ne baka kai Bilal ba ko? In cika aiki ne ma baka kai Bilal ba. Amma ranar idi Bilal baya hawa kan tudu ya je kiran sallah. Kawai ana zuwa filin idi ne a zo a zauna, kuma ba a nafila. Mu gane wannan sunna kenan, ba a nafila. Kawai in ka zo iyaka wannan ainihin kabbar barin nan zaka dinga yi har ka zo filin idi, kana wannan kabbar bari. In ka zo ka samu wuri ka zauna, in ma ka dinga wannan kabbar barin har limamin ya fito. In ya fito kuma shikenan sallah za a yi. Ana gama sallah za a yi hutuba, an gama hutuba shikenan kowa zai wasi. Wannan ita ce sunna. Shi yasa ainihin Abdullahi da Abbas da Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara musu yadda, suka ce ba a kiran sallah a ranar idi na karama ko idi babba kamar yadda muke fada. Imam al-Bukhari ya fitar a wannan cikin Kitabul Idaini, babul mashi war rukubi ila al-Eid was salatu qabla al-khutba bighairi adhanin wala iqama. Babi na tafiya ko hawan abin hawa zuwa idi babu laifi. Was salatu qabla al-khutba, da kuma sallah kafin khutba, bighairi adhanin, ba da kiran sallah ba, babu ko iqama. Amma kuma ga inda lokaci ke tafiya da mu. To mu kara hadisin ga guda mu kwana. Hadis bin Abbas annahu arsala ila Ibn Zubair fi awwal ma buyi'a lahu innahu lam yakun yu'azzanu bis sala yawm al-fitr wa innama al-khutbah ba'da as-salah. Don ya karfafi hadisin da muka karanta a baya na Abdullahi dan Abbas da ainihin Jabir dan Abdullah. أخرجه البخاري في كتاب العيدين، باب المشي والركوب إلى العيد والصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة. باب guda. Wannan ainihin hadisin Abdullahi dan Abbas annahu arsala ila Ibn Zubair, ya aika zuwa ga ainihin Abdullahi dan Zubair fi awwal ma buyi alahu, farkon ainihin mubaya da aka yi ba Abdullahi dan Zubair, Ibn Zubair ya zama gwamna, yace aje a gaya masa. Abdullahi dan Abbas ya aiki Atta bin Abi Rabah, amma nan hadisin bai zo da shi ba. Amma ka koma da asta asali ruwaya ta Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Akwai ruwayan Sahih Muslim ya zo daga ainihin Atta bin Abi Rabah zuwa ga Jabir dan Abdullah.
Amma ruwayan Sahih Bukhari ya zo da ainihin Attabun Abi Rabah zuwa ga ainihin Abdullahi dan Abbas. Shine ruwayan Imam Bukhari shikenan. To Abdullahi dan Abbas ya aike sa ya tafi zuwa ga ainihin Ibn Zubair, shine Abdullahi dan Zubair, farkon mubaya'a da aka yi masa. Ya faɗa masa cewa innahu lam yakun yu'azzanu bis salati yawm al-fitri, ya sani kawar ba a kiran sallah a ranar Idil Fitri, saboda yanzu ya zamo shine me, shine gwamna, shine sarki, shine shugaba. Kar ya zama da kowane shugaba in ya zo ya sunnanta sunnansa. A'a, sunnan annabi ake bi. Duk makaminka da girmanka, in dai addinin manzon Allah ake yi, to manzon Allah shine mai gida, kai dan hayi ne. Eh, kai dan hayi, in ka zo inda ka samu ka saura wurin, eh, ka kwanta wurin har wato a sunan shiga ya kare ko? Eh, advance ko? Eh, haka muke faɗa ko? Har kuɗin hayin kai kare. Menene kuɗin hayin kai kare? Har mutuwa ya iske ka. Biyayya za ka yi wa sunnan annabi Muhammadu, ba ka da wani kari da za ka yi. To haka in ka shigo gidan mutum za ka zauna ne har advansin kai kare. In za a sake maka wani renewal shi kenan, shi a sake ka biya. To in Allah ya baka ainihin tsawon zamani kenan, tsawon kwana. To sai ya aika a gaya masa, yau ka zamo gwamna, ka zamo shugaba. Dubi yadda sahabbai suke kula da sunnan annabi, domin wato ainihin sarautan mai sarauta da mulkin mai mulki da makamin mai makami da ainihin martaban mai martaba baya ba su kwarjini a wurin rayin sunnan annabi. Koya yake sai an karantar da shi yanda manzon Allah ya ce a yin nan haka za mu yi. In ka zo da sabuwa, to sabuwar ka riƙe naka, mu na annabi za mu yi. Shi yasa ya aiki ainihin wato Atta bin Abi Rabah, je ka gaya masa ba a kiran sallah a ranar Idil Fitri, wa innamal khutbatu ba'da salah, kuma ya sani cewa khutuba ce, hutuba ana yi ne bayan sallah. Sallah ake gabatarwa sa'an nan a biyo da hutuba. Mun karanta kissan Marwan a nan gaba insha Allah. Allah sa mu dace. Abin da muka karanta na daidai, Allah ba mu ladansa. Wannan muka karanta na kuskuren harshe.
Barakallah. Jazakallah khair.
Wannan muka karanta na kuskuren harshe, Allah gafarta mana gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ayoyin Alkur'ani da muka karanta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mu bukatun mu ta alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zakan jiki, ka yaye duk curuta da ke tare da mu.